Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Marorin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Bayan tafiyar iyayen Aisha, girki na musamman ta yi wa mijinta domin nuna godiyarta akan jajircewa da ya yi wurin dawo mata da farin cikin rayuwarta. Cikin ire-iren kayan gyara na mata da Inna ta haɗo mata da su wanda ba taɓa bi ta kansu ba, yau ta janyo su ta haɗa na sha, ta dama sosai da madara da zuma, ta sha cikin kofi. Galan ɗin tsumin da ke cikin firizar ta ta fitar, shi ma ta rinka sha a hankali har cikinta ya cika. Ganin lokacin dawowarsa ya kusa, ta sauya shiga zuwa wata figigiyar rigar bacci wanda ana ganin dukkan wani sassan jikinta. Dama Mardiya na ɗakinta tunda akwai ƙaramin TV da madaidaicin gado, sai kuma ban ɗaki a ciki. Tana jiyo tsayuwar motarsa, ta duba ta window ko da mutane ya shigo. An yi sa'a daga shi sai driver. Tana gani suka nufo hanyar falon. Driver na riƙe da briefcase ɗinsa har wurin ƙofa, sannan ya rusuna ya miƙa masa, suka yi sai da safe. Jin alamar ya buɗe ƙofar, ta taso cikin yanga da jan hankali, ta karɓi jakar hannunsa, sannan ta rungume shi ta gefe a hankali ta furta, "Barka da dare ranka ya daɗe, uban marayu har da masu iyaye." Jin kansa yake yi kamar an masa bishara da gidan aljanna. Ya ce, "Yauwa amarya, ya gidan?" Ta ce, "Alhamdulillah, mu tafi ɗaki in taya ka rage kayan ko." Sakin baki yayi yana kallon ikon Allah, tana rungume a gefensa har bedroom ɗinsu. Ta ajiye jakar ta taimaka masa ya rage kayan jikinsa, sai kawai ya maraice. Ya ce, "Madam, gaskiya ba zan iya yin wankan ba, na gaji." Kunyarsa take ji amma ƙarfin hali kawai take yi. Tana so ne ta kyautata masa fiye da kowane lokaci. A tare suka yi wankan, daga nan sai abin ya juya, sai da ya samu nutsuwa tukunna sannan suka nufi teburin cin abinci. Idanunsa na kanta saboda komai na yau ya bambanta da sauran kwanakin aurensu na baya. Har suka kammala cin abincin kallonta yake yi, nan suka zauna a falo, kansa na saman cinyoyinta yana bata labarin sabgogin da ya gudanar a yinin ranar. Ta ce, "Ranka ya daɗe, ni kam wai yaya aka yi su mama suka aminta da kai ne har suka zo gidan nan?" Babu abin da ya ɓoye mata akan yadda suka yi. Ya ce, "Yauwa kin tuna min, dama na yi magana da su akan sana'ar da ya kamata su yi saboda zama hakan babu daɗi. Menene ra'ayinki?" Ta ce, "To, da farko dai ina godiya mai tarin yawa akan wannan namijin ƙoƙarin da ka yi, hidimar da kake yi da ni da dukkan wani nawa. Allah ya saka maka da alkhairi ya ƙara buɗe hanyoyi na arziki. Allah ya tsare ka daga sharrin mutum da aljan. Sana'a dai tun tasowar mu a shagon sayar da kayan motoci Papa ya zauna kafin kuɗin su ya ƙare, wanda har yanzu bai farfaɗo ba saboda magana ta gaskiya baya iya zama wuri ɗaya yayi abin da ya dace. Shawarar da zan baka ita ce kada ka bashi kuɗi a hannunsa, a samo shago a buɗe a zuba kaya, sai ka haɗa shi da wani a matsayin zai riƙa duba yadda abubuwa ke tafiya. Idan kaya sun ƙare sai a fidda kuɗaɗe da ribar da aka samu, sannan a sake zuba wasu. Ina ga ta hakan ne kawai za a tsira da wani abu. Mama kuma dama shagon kayan miya ne a bakin kasuwa, amma gaskiya yanzu ba zan so ta yi nisa da gida ba. Akwai ɗan shago da na saka aka buɗe mata a ƙofar gida na kayan masarufi. Kaga sai a bunƙasa shi kawai ta ci gaba da kulawa da shi. Gida da kake magana, don Allah kada ka canja wani. Idan da hali a saya musu wannan a gyara kawai, tunda sun fi sabawa da zaman wannan unguwar." Ya ce, "To, ai ban san special advisor na aura ba. Gaskiya Aisha ke mace ce mai hikima da tunani. Kin iya tsara abu ya tafi yanda ya kamata. Na gode da wannan shawara. Daga yanzu idan abu ya taso makamancin wannan zan riƙa neman shawarar." Sun raba dare suna tattaunawa, daga bisani suka ci gaba da faranta wa juna rai. Washe gari Jamil ya samu ya damƙa wa komai da ya shafi iyayen Aisha a hannunsa domin ba shi da wannan lokacin. A ranar ta shirya ta tafi wa iyayenta yini. Oji da Papa kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha saboda tsabar farin cikin ganinta. Mama dai a ciki ciki take amsa mata. Tare da Oji suka ci abinci yana ta bata labarin yanayin karatunsa. Haka dai ta yi yinin mama bata sake da ita ba har yamma da ta dawo gidanta. Sati 2 cif da tarewarta aka tashi da azumi. Ba ta dama ya yi ta rubuta masa adadin mutanen da za ta raba wa kayan azumi domin tirela ake sauke masa na kayan abinci da yake rabawa. Duk wanda ta sani sai da ta saka aka aika masa kayan azumi har da iyayenta da ba musulmai ba. Ibada sosai suke yi a cikin azumin nan wanda ya haɗa da sadakar abinci dafaffe da abin sha ana aikawa masallatai, makarantar almajirai da cikin anguwa. Marasa ƙarfi na zuwa amsa a ƙofar gidansu.
Azumi na da kwanaki 10 Honorable Sahabi ya ɗaga zuwa birnin tarayya inda zai yi kwanaki 10 sannan su ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki. Bai bar garin ba sai da ya tabbatar an gyara gidan iyayenta, an yi musu katanga mai kyau da gate ɗinsu, ciki kuma an faɗaɗa ɗakunan, an yi ginin zamani. Kasuwanci ma dai an fara, sannan ya tattara ya tafi. Tafiyarsa sai gidan ya yi mata girma sosai. Safiya ta ba ta shawara ta riƙa fita tafsir ɗin safe a nan unguwarsa ake yi domin an ba su hutun Islamiyya sai bayan sallah. Hakan bai hana ta neman ilimin addini ba. Mardiya na biya mata karatu a gida, sannan akwai wanda ta shiga online classes na matan aure. Zumuncinsu ya ƙara ƙarfi da DJ wacce ke ɗauke da ƙaramin cikinta. Suna kan waya a kowane lokaci kuma suna ziyartar juna. Bai sanar da ita ba, kawai sai ganin Inna tai ta zo mata godiya, wai ya biya mata umara. Za su tashi tare da Safiya da Jamil ranar 18 ga wata a Kano jirgin su zai tashi. Hawayen farin ciki ta yi, Inna ta dube ta tace, "Yar nan, ki rufa wa kanki asiri, ki rufa mana asiri, ki zauna lafiya da mijinki, ba saboda abin hannunsa ba, sai dan nagartarsa, nutsuwarsa da kyakkyawar mu'amalarsa da kowa da sanin darajar ɗan adam. Sirrin gidanki ya tsaya tsakaninku, banda sanar da abokanai ko kuma wasu 'yan uwa, duk da na san ba halinki ba ne, amma tunatarwa ce kawai domin irin matsalolin da sabbin ma'aurata kan fara fuskanta abin na fin ƙarfin tunani da kwakwalensu har suke ganin idan ba sun sanarwa da wani ba ya ba su shawara ba za su samu mafita ba. Haƙuri ake yi a fahimci juna cikin nutsuwa da hikima. Idan abin ya fi ƙarfinki, ina nan a raye. Ko Malama Aisha ban aminta ki faɗa wa sirrinki ba, duk da tana da sani sosai, amma ɗan adam ya wuce tunaninki, mutum sai Allah, ba za ki iya gane masoyinki na gaskiya ba sai kin shiga wata matsala ta rayuwa. Ki duba ki gani duk abubuwan da yaron nan Muhsin ya yi miki a baya tana da masaniya, amma da magana ya fito wai kin ce ba za ki aure shi ba, sai ta yi shiru da bakinta bayan ta san kaf duniya ba ki da masoyi sama da shi. Kawai dai ban wani tsawwala ba ne saboda ni tuntuni dama ba wani son ki nake yi da shi ba. Ba ɗan arziki ba ne, bai yi gadon iyayensa ba kwata-kwata. Ki ci gaba da addu'a, insha Allahu za ki ga haske a dukkan al'amuranki. Ta yi nisa cikin tunani, tana ji kamar ta sanar da Inna abin da ke faruwa tsakaninta da Muhsin, amma sai ta yi wani tunani. Idan ta sanar da ita aka yi bincike aka gane ta zubar da ciki, menene makomar rayuwarta da mutuncinta da kuma aurenta wanda ba ta da burin samun matsala da kowa a kansa? Dan ne zuciyarta ta yi kawai ta bar wa cikinta wannan sirrin. Inna bata wani jima ba ta yi mata sallama ta tafi. Safiya ma ta zo godiya. Nan suka yi ni har bayan shan ruwa, sannan wani saurayinta ya zo ya kai ta gida domin Aisha bata wani kware da tuƙin dare ba. Kafin tafiyar su sai da ta yi wa kowa sallama, sannan driver ya kai ta airport ta shiga jirgi a karo na farko a rayuwarta. Yau ta shiga jirgin sama sai birnin tarayya. Tana isa airport da kansa ya zo ya ɗauke ta zuwa gidansa, duk sun yi shiru kowanne da abin da yake tunani domin wannan shine haɗuwar ta farko da matarsa. Nasa tunanin irin tarbar da za ta yi wa Aisha ne saboda ya sanar da ita komai, saboda ya taushi zuciyarta har ita ma ya biyawa, amma ta ce ba za ta je ba. Wannan ba shine karanta na farko na zuwa ƙasa mai tsarki ba, ko da ya aure ta a hajiyarta ya ganta, dama iyayenta masu hali ne. A gidansa ma ta yi umara ya kai sau uku, hajji kuma sau biyu. A cewar ta, ta yafe wa sabon shiga. Su tafi kawai, ita ba baƙuwar ƙasa mai tsarki ba ce. Katafaren gidansa da ke Wuse suka nufa inda mai gadi ya wangale masa katafaren gate ɗin gidan. Baƙauye ta koma saboda gidan ya ninka nata girma sau uku. Suna fita daga mota ya saka hannunta cikin nasa ya dube ta ya ce, "Amarya, barka da zuwa gidan sista ɗinki kuma gidan mijinki da yaranki. Don Allah ko me kika tarar ki yi haƙuri, tana gaba da ki. Kuma gidanta kika zo na ɗan lokaci tunda gobe da yamma za mu ɗaga zuwa Ethiopia mu kwana sannan mu ci gaba da tafiya." Murmushi ta yi ta ce, "Insha Allah ba za ka samu matsala da ni ba." Gabanta ne ya tsananta bugawa har suka isa katafaren falon wanda ya fi nata komai. Yaranta ta gani suna wasannin su tare da mai kulawa da su. A guje suka rungume babansu suna faɗin "Daddy oyoyo" suna kallon Aisha. Babban ya tambaye ta, "Who is she, daddy?" Murmushi yayi ya ce, "Mudassir, she's your new mom." Kallo ya bi ta da shi irin bana son ta ɗin nan saboda shekarunsa 8. Fatima ce ta rungume ta ce, "Welcome new mom." Ta ce, "Thank you dear." Wurin zama ya nuna mata shi ma ya zauna ya ce, "Mudassir, tafi ka kira momin ku." Matatakalar benen ya haura. Fatima na zaune a jikin Aisha duk sun yi shiru. Aƙalla kusan mintuna 10 ta ɗauka kafin ta sauko cikin shiga ta alfarma, sai da gaban Aisha ya faɗi saboda kwarjini da kuma kyawunta. Ta yi mata zarra ta ko'ina, in banda abin namiji yana da kamar wannan har zai yi sha'awar ƙara wata matar. Wuri ta samu ta zauna ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya.
Tana karewa Aisha kallo a lalace. Gyaran murya yayi ya ce, "Hajiya Nuwaira, ga kanwarki Aisha ta kawo ziyara." A hankali Aisha ta furta, "Ina wuni anti, ya yara?" "Lafiya," haka ta amsa a taƙaice. Shiru ne ya ratsa, sai ya katse shirin da faɗin, "Allah ya nufa kun haɗu yau, don Allah ku haɗa kanku, ba na son jin wani ƙorafi ko tashin hankali a tsakaninku." Nuwaira ta kwantar da kanta a kujera tana latsa wayarta, hankalinta ma baya wurinsu. Aisha a matsayi take tana son kama ruwa amma ta rasa yadda za ta yi. Kamar ya sani ya ce, "Madam, bari mu shiga daga ciki ko ki huta." Mai aiki ya kwala wa kira, ta shigo da jakar Aisha da ke mota. Nuwaira na kallon su suka haura sama sai bedroom ɗinsa. Kwafa ta yi ta gyara kwanciyarta. Wanka Aisha ta yi ta ɗan kwanta, shi kuma ya fita. Tunda ta shiga ɗakin bata fito ba har sai da ya dawo dab da shan ruwa, ya yi mata magana ta sako wurin cin abinci. A baya ta sanya ta yane kanta da mayafinsa, ya yi mata kyau sosai. Sai kallonta Nuwaira ke yi har ta ƙaraso, ta ja kujera ta zauna. Kowa ya yi addu'ar buɗe baki, daidai ana kiran sallah suka ci abinci kafin su tashi zuwa sallah. Lokacin bacci Nuwaira ta ce bai isa ya kwana da Aisha ba tun da barin ƙasar za su yi, ita ce da kwana. Ganin Aisha bata wani damu ba ya barta da yaran, duk sun saki jiki da ita, ana ta hira kafin ta shiga kwanciya. Suna chat da Safiya wacce sun isa Saudiya, take bata labarin irin abin da ya faru a gidan. Voice chat ta yi mata tana nuna damuwarta da har Aisha ta aminta da irin wannan rainin hankalin na Nuwaira. Ta ce da ita sai ta gyara mata zama, dama 'yan rainin arziki ce, tana takama wai mahaifanta mai kuɗi ne. Sun sha hira kafin daga bisani bacci ya ɗauki Aisha. Da asuba ko da ya zo tashin ta sahur, ta riga da ta tashi ta yi sallolin nafilarta tana tasbihi. Bata fita ba, a nan ɗaki mai aiki ta haɗo mata komi a tare aka kawo mata ta ci. Sai ta yi sallah sannan ta koma bacci. Yinin ranar ma babu wani jituwa tsakanin su har suka bar gidan, inda suka kwana a Ethiopia. Daga nan suka isa ƙasa mai tsarki. Zaman da suka yi a Saudiya zama ne mai cike da tarin soyayya da kulawa. Ibada sosai Aisha ta yi da addu'o'i a gaban Ka'aba akan Muhsin da mugun nufinsa a kanta. Ba su wani haɗu da su Inna ba domin ba masaukinsu ɗaya ba. Sun riga ta zuwa, haka kuma sun riga ta dawowa. Domin su a Najeriya suka yi idi. Sallah da kwana 2 jirgin su ya tarkato daga ƙasa mai tsarki zuwa Najeriya da tarin tsaraba mai yawa. Abuja suka sauka kamar lokacin tafiyarsu, haka Nuwaira ta tarbe ta sama-sama, tsarabarta na yaranta har masu aikin gidan ta ware musu ta kai mata har ɗakinta. Mamaki ne ya cika ta domin bata yi tsammanin ganin hakan ba. Duba da irin tarbar da ta yi musu, sai ta ji kunya ya rufe ta, ta fara yanka makame, ta ce, "Ikon Allah, tsaraba da yawa haka har da mu, to Allah ya saka da alkhairi." Amin kawai ta amsa sannan ta koma inda ta sauka saboda ba ta son wuce gobe a gidan. Masu aikin suka yi ta yi mata godiya saboda uwar ɗakin su duk tafiyar take yi ko abin da ba ta so ba a ba su, sai gashi ita zaman kwana ɗaya suka yi da ita ta kyautata musu har haka. Gajiya da zaman ɗakin ta yi sai ta fito falo ita kaɗai, yaran na Islamiyya, gidan shiru babu daɗi, sai ga Nuwaira ta sako, ta ce, "Sanda hutawa." Murmushi ta yi ta ce, "Yauwa anti, barka da fitowa." Ta ce, "Kina nan ke kaɗai?" Ta ce, "Haka nake fama da kaɗaici idan yaran ba sa gida, ko da yake gara mu nan muna da yawa, na ji an ce can ke kaɗai ce sai mai aiki ko?" Ta ce, "Eh anti, amma ba na da kaɗaici domin tare muke wasu ayyukan hira da kuma karatu. Sannan ‘yan uwa na yawan ziyartar mu." Waro ido ta ce, "To menene amfaninta idan har za ki yi wasu aikin? Kina da sauƙin hali da alama, tunda har za ki iya zama da mai aiki ki hira da kuma wani karatu. Allah ya kiyaye, wannan ai janyo wa kai raini ne. Shi yasa kin ganni nan ban cika zuwa can ba saboda bana son damuwa da yawan hayaniya." Murmushi ta yi ta ce, "Anti, ai zaman shirin babu daɗi. Kin gada kina ɗan sake musu zaki samu abokanan magana kafin yara su dawo." Ya tsina fuska ta yi ta ce, "Wace ni da sakewa da masu aiki? Don Allah bana son jin kalmar. Yanda na ga kina yi wa waɗannan ma bana jin daɗi saboda za su fara raina ni ne idan kika tafi." Ta ce, "Ayi haƙuri, to zan gyara. Ina so insha Allah gobe zan koma." Ta ce, "A'a, daga dawowa ko hutawa baki yi ba, haba amarya, kamar ana korarki, don Allah ki yi mana kwanaki 2 mana." Shiru ta yi tana nazari saboda Allah ya sani a takure take a gidan. Komin kyawun wuri naka ya fiye maka kwanciyar hankali da sakewa. Ta ce, "Ko da yake na san ba za ki ji daɗin zaman ba saboda ni ma ina fita shago kullum sai yamma nake dawowa. Yara idan sun tashi school za a wuce da su Islamiyya, da yamma zan ɗauko su mu dawo gida, kin ga babu kowa sai masu aiki. Ba na sha'awar aikin gwamnati gaskiya tunda na yi graduating am fashion designer.
Dad ne ya buɗe min madaidaicin shagon da nake ɗinkin ready-made muna saidawa. Bayan na yi aure, Oga ya bunƙasa kasuwancin zuwa babban fashion design boutique. Muna da kaya irin na bridal ɗin nan da kuma na mata da maza har da yara. Akalla ina da ma'aikata sun kai 10 da ke cin abinci a ƙarƙashina. Jinjina maganar ta yi, sai ta ji ita ma tana sha'awar kasuwanci. Ta ce, "Anti, dama kin koyi aiki ne ko wasu kika ɗauka haya suna yi miki kina biyan su?" Gyara zama ta yi ta yadda hira za ta yi musu daɗi, ta ce, "Eh, gaskiya na koya a wurare da dama. Har a Ghana ma na yi shekara ɗaya ina koyan wasu samples ɗin, sannan har yanzu nakan je seminar akan harkar domin na samu lambar yabo da dama, kuma ina da celebrities da nake yi wa outfit nasu. Muna samun contract na anko, T-shirt na siyasa ko graduation gowns, haka dai da sauran abubuwa sosai." Dawarsa ne ya katse hirar tasu, farin ciki sosai ya nuna da ganinsa a tare suna hira, har yake tsokanarsa da faɗin, "What did I miss?" Nuwaira ta yi dariya ta ce, "A lot, sweetie." Ya ce, "Na ga kuna enjoying wannan moment ɗin. Aisha, ko za ki ci gaba da zama a nan ne?" Girgiza kai ta ce, "A'a, ni ma gidana zan koma saboda anti ta kawo mana ziyara next time." Dariya suka yi gaba ɗaya. Ya ce, "Kina da gaskiya, antin nan taki kam yar business ce, ba ta son yin nesa da shago, shi yasa ba ta zuwa ko nan da can." Kallon Nuwaira Aisha ta yi ta ce, "Ni dai anti, ki ɗauki off ko weekend ne ki zo min da yara." Ta ce, "Shikenan, idan kika sama musu twins za mu zo, har sai an yaye su sannan mu taho da su." Dariya suka yi gaba ɗayansu. Ya ce, "Am Aisha, jirgin safe za ki bi gobe, an gama arranging komai." Wani daɗi ta ji ya rufe ta, at least ita ma za ta koma gidanta. Ta ce, "Kai, gaskiya za mu yi kewa, ni rigimar yara ma da suka yi sabo da ke, idan sun dawo daga school ba su ganki ba, ni ban ma san abin da zan faɗa musu ba." Abinci suka ci a tare, sannan ya fita da su inda suka fara zuwa shagon Nuwaira. Aisha ta ga yadda abubuwa ke tafiya, abin gwanin ban sha'awa. Daga nan Shoprite suka nufa, da yamma liki suka dawo gida. Don ranar hira suke ta sha da yaran har suka yi bacci. Aisha da kanta ta kai su ɗakin su, sannan ta yi wa su Nuwaira sai da safe, ta shige nata ɗakin ta kwanta. Washe gari tare suka kai ta airport, aka rabu ana kewar juna. Ko da 11:30 ta yi tana cikin gidanta da ya sha gyara, kamar dama a nan ta kwana. Dama da za ta tafi Mardiya ta koma gida, mai gadi ne kawai a gidan, sai jiya ta dawo aka gyara gidan suka kwana da Safiya. Tsaraba sosai ta yi wa dangin mijinta da sauran abokanan arziki, har su Papa da kanta ta kai musu nasu. Wannan zuwan mama ta dan sake mata fuska, har take tambayar ta ko ta samu ciki ne saboda haske da jiki da ta yi sosai. Murmushi kawai ta yi tana jin kunya, domin idan ta tuna rabonta da period tun kafin azumi har yanzu kuma bai zo ba, sannan bata damu da yin test ba saboda lafiyar ta kalau. Sai da ya yi sati ɗaya a Abuja sannan ya zo mata weekend da tsarabar da Nuwaira ta bayar a kawo mata na turarrukan ɗaki. Bata wani kula ba saboda lokacin tana fama da zazzaɓi mai zafi, kuma ta yi test babu ciki. Ƙarfin hali ta yi ta shirya masa abinci na musamman, domin ɗan zaman da ta yi Abuja ta gano abubuwa da dama akan zaman su. Nuwaira ba ta kulawa da hidimarsa, duk masu aiki ne ke yi, iyakarta da shi kwanciyar aure, duk ba sa yi ne a gida bare su samu zama su yi hira tsakaninsu na fahimtar juna, ko kuma su kula da tarbiyyar yaran, komai nasu nani ce. Shi yasa ta ɗauki alwashin kulawa da shi da kyau, shi ma ya samu nutsuwa kamar sauran ma'aurata. Ganin yanayinta a wannan zuwan yasa ya matsa sai ta sanar da shi abin da take ji. Shiryawa yayi suka je private hospital da daddare, inda likita ya sa aka yi mata wasu gwaje-gwaje, amma duka lafiyar ta kalau. Scanning ya yi mata, inda ya jeho mata tambayar da ta razanar da ita a gaban mijinta, cewa ya, "Madam, haihuwar ki nawa?" Har sai da ta miƙe tsaye sannan ta ƙara koma ta zauna. Honorable Sahabi ya dube ta, ya dubi likita da mamaki ya ce, "Doctor, amarya ta ce kwata-kwata watanninta 2 kenan da aure." Ajiyar zuciya ya sauke yana ƙara mayar da hankali akan scanner ɗin. Ya ce, "Madam, ko kin taɓa yin miscarriage ne?" Ta ce, "A'a." A tsorace ta bada amsar. Ya ce, "Okay, abin da na gani ne yasa na yi wannan tambayoyin. Akwai datti a mararki wanda ya yi blocking tubes naki, wato hanyar da sperm ke bi ya shiga mahaifar mace. Kuma wannan dattin irin wanda muke kira da retained product ne. Yana samuwa ne bayan haihuwa ko kuma miscarriage. Wani lokacin kuma idan pelvic infection ya yi yawa, wato sanyin mara, shi ma yana iya kawo irin wannan matsalar. Idan ba a yi wankin mahaifa ba, abin ba zai bari ciki ya shiga ba. Idan ba ku son wankin mara, akwai kuma magungunan da za ta sha na sati 2, antibiotics ne. Zan rubuta muku, insha Allah za a dace. Amma oga, za a ɗaga mata ƙafa har mu kammala treatment ɗin nan, sai a dawo a sake scanning. Idan bai yi ba, dole a wanke marar." Bai kawo komai a cikin zuciyarsa ba, kawai ya bar shi a matsayin sanyin mara ne. Magunguna aka rubuta musu, ya biya shi suka fito, jikinta a matuƙar sanye. Kwantar mata da hankali yayi har suka isa.
Gida. Yana kammala weekend ɗin ya ce mata idan ya tafi ba zai dawo ba sai ta kammala shan magungunanta, saboda ba zai iya kasancewa tare da ita ba wani abin bai shiga tsakaninsu ba. Ita ma ta ji daɗin hakan saboda ta samu damar kulawa da kanta yadda ya kamata. Bayan tafiyar shi ta kira Safiya suka tattauna matsalar. Shawara ta bata da ta kwantar da hankalinta, kada ta yi wani yunƙuri da zai saka a gano halin da take ciki. Ƙarfafa mata gwiwa ta yi sosai kafin suka rabu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.